Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Lahadi, 4 ga watan Janairun shekara ta 2026 miladiya, wacce ta yi daidai da 15 ga watan Rajab, hijira na da shekara 1447. Abubuwan asha da dama ne suka faru nan da can a sassa daban-daban na ƙasarmu a dab da ƙarshen shekarar 2025. A ranar 25 ga watan Disamban da ya riga shuɗe, wani abin ashe ya faru a wani yanki cikin jihar Tillabéri da ake kira da suna Imbilimbak, inda wasu mutane ɗauke da makamai da ake kyautata zaton cewa masu aikin sa kai ne da ake kira da suna milis da suka hito daga Yatakala tare da haɗin gwiwar wasu takwarorinsu da ke a can Wanzarbe suka babbaka ma gidaje da kuma rumbunan ajiyar cimaka cikin garin wuta, suka ƙone gaba ɗaya baki ɗaya kurmumus. Sannan daga bisani suka yi awon gaba da illahirin busashe da ke da kwai cikin garin. Kwana 2 da kwaruwar wannan karan aiki, har ila yau waɗannan mutane suka sake komowa cikin wannan gari na Imbilimbak, inda suka aikata wata aika aika inda suka yi ma wani lattijo dukan kawo wuka wanda baya magani sam sam sam, da shi da ɗiyar shi. Sannan daga bisani suka yi awon gaba da dukiyoyinsu. A cewar shaidun gani da ido, wannan al'amari ya faru ne a daidai lokacin da shi lattijan, kuma ana cewa basarake ne na wata taushekar Kaltamajak da ake kira da suna Emirat Kel Isuk de Igawaratan. Dukan da aka yi mashi wannan lattijo ya yi sanadiyar sarwantar rayuwar shi, yayin da ita kuma diyar tashi take cikin halin rai kwakwai mutu kwakwai. Aka yi awon gaba da dukiyoyinsu, maiya da 'yan ƙanana, daga ciki akwai saniyoyi da yawansu ya kai 29. Ranar 31 ga watan Disamban da ya riga ya shuɗe, an yi ma wani jami'in 'yan sanda mai girman gala inspector kisan gilla tsakanin hanyar Ayaru da Tillabéri. Wasu jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka da yawansu ya kai 17 rayuwarsu ta salwanta, dama suka jikkata, sannan wasu suka yi batan dabo. Al'amarin ya faru ne shi ma a ranar 31 ga watan Disamban da ya gabata a wani wuri da ake kira da suna Yatakala cikin gundumar Goruwal da ke cikin jihar Tillabéri, a daidai wurin nan da ake kira da suna yanki na kan iyaka uku. Ranar 28 ga watan Disamban da ya gabata, har ila yau an yi ma wani ayari na jandarmomi kwantan ɓauna, abin da ya yi sanadiyar sarwantar rayuwar chef de mission da ke tahe da wannan tawaga da ake kira da suna MDL Abdullahi Hassan, wanda aka yi jana'izar shi Talata 30 ga watan Disamban da ya gabata a wurin nan da ake kira da suna Kare de Martir. Shi ma wannan kwantan ɓauna, ƙungiyar ta'adda ta État Islamique ne ta aiwatar da shi bisa hanyar Yamai zuwa Tera wajejen ƙarfe 5 na marece. Direban da ke tuka mota da ke cikin wannan tawaga shi ma yana cikin mawuyacin hali. Ranar 31 ga watan Disamban da ya gabata, cikin jihar Tawa, wasu jami'an tsaro FDS kin biyu masu albarka sun riga mu gidan gaskiya sakamakon taka wani abin fashewa da motar su ta yi tsakanin Talamsas da Ikanewa, da dama daga cikinsu suka jikkata. Sai kuma a jiya Asabar, wani abin ashe kwaru cikin jihar Diffa tsakanin Gegime da Kabalewa, inda wasu mutane ɗauke da makamai da ba a tantance ko su wane ne ba suka yi ma wasu mutane guda biyar kisan gilla da suke gudanar da ayyuka a cikin gonakinsu. Har ila yau a jiyan wajejen ƙarfe 5 na marece cikin jihar da ta Difa, a wani gari da ake kira da suna Ingel Kwalo, an yi awon gaba da wata mota ta wani mazaunin garin Difa da ake kira da suna Sala da zo cin kasuwar garin. Sai kuma wani abin ashen da ya kwaru a shekaran jiya Juma'a a Poste de Police na Falmey da ke bisa hanyar Margubai ne, inda wani yaro ɗan lakwal ya taka wani abin kwashewa da ya sanadiyar salwantar rayuwar shi. Gaba ɗaya baki ɗaya muna masa fatan Allah ya ji kansu, ya rahamshe su, ya sa kwanciya hutawa ce, ya kama na zaman lafiya da kwanciyar hankali da sa'ida cikin ƙasar mu ta Nijar, wacce al'amura ke ci gaba da hancakalewa sakamakon karan aikin cin amanar ƙasa da cani da shi da kwambaganin shi sojoji 16, ko da yake yanzu sun komo 15, angulu da kan shamuwa suka yi a wata ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata. Sai ci gaba da ta gayyar da rayuwar talaka bawan Allah suke ta yi suna karawa ta hanyar neman jini ga fara. Kai har yanzu an kai matsayin da mutane sun fara hitawa ga hili.
Suna cewa Cani sun gaji da shi. Kasan muna da arziki, tana da man fetur, tana da uranium, tana da zinariya, kana bugun gaba kana tunkakon cewa ka amshe komi, ka Nijeriyantar da komi, wanda ya kai da dama daga cikin manazarta al'amura aza ayoyin tambayar da ke buƙatar amsa. An yi wani lokaci da ganga 20,000 ne kacal nan arzikin man fetur ake hiddawa cikin ƙasar mu ta Nijar, amma ba a kasa biyan albashin ma'aikata ba, ba a zo aka roƙi talakawa ana musu matsan lemun tsami, ana ƙara musu haraje-haraje irin na babu gaira babu dalili. To yanzu da ake cewa ana fitar da ganga 110,000 tsakanin wanda ake tacewa da kuma ɗanye wanda ke bi ta bututu, amma har yanzu an kasa gane gaske al'amari. In aka ce a yi binciken kwakwaf game da yadda aka tafiyar da arzikin man fetur cikin ƙasar mu ta Nijar tsawon shekaru 12, 10 na Muhammadu Issoufou, 2 na Bazoum, a zamna a yi binciken kwakwaf, 'yan ƙasa su lura su gane abin ya gagara. An yi wani lokaci da Bazoum ya zo saman kujerar mulki, aka kafa wani kwamiti na binciken kwakwaf game da yadda aka tafiyar da arzikin man fetur tsawon shekaru 10 na jagorancin Isuhu Muhammadu da kuma halin da ake ciki a zamanin mulkin shi kan kanshi Bazoum kin. Wai sai aka wayi gari da cewa an yi wani iska mai ƙarfi da ya buɗe tagogin ofishin shi wannan kwamiti da za a aiwatar da wannan bincike a san kaka aka tafiyar da arzikin man fetur cikin ƙasar mu ta Nijar. Wai iska duk ya kwashe takardu, sun ɓace, sun salwance. Daga nan aka susuta zancen. Yanzu bayan da su Cani suka aiwatar da wannan karan aiki, ba an yi wani ministan man fetur da suka saba da ake kira Muhammadu Barke, wanda ya ce a'a, shi yana da matan baba, ba ganga 110,000 ne ba ake hiddawa na arzikin man fetur cikin ƙasar mu ta Nijar. Don haka akwai buƙatar a yi binciken kwakwaf game da shi wanga arzikin man fetur. Ina gari ya waye, yanzu zancen nan da ake, Muhammadu Barke ba batu ba labari, shi an salwantar da shi. Magana a yi binciken kwakwaf a game da yadda ake tafiyar da arzikin man fetur cikin ƙasar mu ta Nijar ba ta ma taso ba. To wai shin abin tambaya, wane ne ba ya son a yi bincike akan maganar yadda ake tafiyar da arzikin man fetur cikin ƙasar mu ta Nijar? Shi wai wanga man fetur mallakar ƙasar mu ta Nijar ne, ko kuma a'a, akwai wani mutum wanda shi ne ya mallaki wannan arzikin man fetur cikin ƙasa ne abba a son a yi binciken kwakwaf game da yadda ake tafiyar da arzikin man fetur? A'a, ko kuma nan ma laifin Faransa ne? Faransa, Faransa wadda Cani ya sha ma mutane kai yana yawan zancenta. A hito a gaya ma 'yan ƙasa gaskiya, kaka ake tafiyar da arzikin ƙasar mu ta Nijar. An ce muna da cimenterie, Cani ya ce ya amshi kamfanin haƙo zinariya da uranium. To menene yasa ba a son a yi binciken kwakwaf game da yadda ake tafiyar da shi wanga arzikin man fetur da kuma sauran arzikin da ke da ku cikin ƙasar mu ta Nijar? Sai an koma ana biɗan waranka waranka. Yanzu wani abun kunya, shekaran jiya wai muka ga wata takarda tana wasu saman shafukan sada zumunta na zamani, réseaux sociaux, wai an rubuto ma daraktocin lakwal cewa gas su mance a tanatar da uwayen yara da su yara kan kansu lokacin bada kuɗi waranka waranka yayi. To al'ummar ƙasa, kowa ya ankare, ya lura, ya gane, ya maido hankalin shi cikin jikin shi. Wagga farfaganda da ake nan ana taima mutane ta isa. A gaya ma mutane ina arzikin su ya shiga, kaka ake tafiyar da shi. Shin wai da gaske ne ganga 110,000 ne kacal ake hiddawa, ko kuma a'a, abin ya yi haka? Sannan me yasa Cani da shi da kwamba ganin shi da wanda ya turo su ba su son a yi bincike a game da yadda aka tafiyar da arzikin man fetur? In gaskiya ne, a ba gawa kashi domin mai rai ya gani ya ji tsoro. Shin menene yasa ba a son a tsaye da gaskiya da shari'a cikin ƙasar mu ta Nijar? Sai ana nan ana ta bumbun kari, ana zazzare ma talakawa ido. Wani ya hito ya ce duk wanda ya kara magana a yi mai hukuncin kisa ko a kai shi shekara 5 a liƙe shi da dai sauransu. Kai jama'a, barin kashi ciki baya maganin yunwa. A hito a gaya ma juna gaskiya in har da gaske ne muna ga ƙamnar Nijar. Ga barayi ana ganin su, an kuma san su, amma sai a koma wajen ku 'yan WhatsApp da ku 'yan Facebook ana zazzare muku idanu ga ku ƙara ɗumi. Wanda ya magana ya ce an aikata ba daidai ba, ba ya ƙamnar ƙasa. Da akwai maƙiyin ƙasa da ya kai wanda ya sace arzikin ƙasar mu ta Nijar? Akwai babban ɗan ta'adda kamar wanda ya hana a yi bincike a san menene gaskiyar abin da ke faruwa game da yadda ake tafiyar da arzikin ƙasar mu ta Nijar? Ma'aikata suna ta gurza aiki, amma an kasa biyan albashi, komi sai ci gaba da dilmiyewa yake. Har zuwa wani lokaci mutane za su ci gaba da rungume hannuwa ana kallon Cani yana ta gayyarar da ƙasar mu? Yanzu ku dibi wani abin mamaki, abin da ba a taɓa gani ba duk duniya.
Dokar kasafin kuɗin ƙasa da ake kira da suna Loi de Finances. Wataƙila ma Cani ya mance, tsananin abin ya ɗauki hankalin shi, duk ya riga ya dabirce. Sai jajibirin za a shiga sabuwar shekara, le 31 Disamba, wataƙila shi ma tunatar da shi ne aka ce mutane su taru, su taru su yi zaman shanshayin da suka saba. Da wasu aka na aka hiddo wata takarda, wai aka ce ita ce Loi de Finances. Babu ƙididdiga, ba a gayi ba ina za a samo kuɗi, nawa ke shigowa cikin aljihun gwamnati, nawa ake samu ta hanyar haraji, nawa aka ramto, nawa ake biya ƙasar mu ta Nijar da sau. Duk ba a yi wannan ƙididdiga ba. A ce a'a, muna kyautata zaton cewa tunda ai shi kasafin kuɗin ƙasa lissafin duniya ne, mu arzikin ƙasar mu ɓangaren man fetur ga abin da ke shigo mu ɓangaren.